To fa wata sabuwa yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka ya aika ma shugaban 'yan bindiga Bello Turji saƙo mara daɗi akan hare-haren da yake kaiwa na ta'addanci a Sokoto da Zamfara da kuma sauran jihohin Najeriya, inda Sheikh Yahaya Masussuka ya ce lallai abubuwan da Bello Turji yake bai kamata ya ci gaba da yin su ba, ya kamata ya tuba ya bari ya koma ga Allah, inda ya ce lallai wannan ƙorafi da ko da wani lokaci Fulani suke faɗa, inda suke cewa lallai su a daji 'ya'yansu ba ba su ilimi ba, sannan ba a ba su wutan NEPA ba, inda wannan babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka ya ce su ma mutanen cikin gari haka suke fama, inda ya ce yanzu ko wannan karatun da suke idan da ce sun dogara da wutar NEPA ne, to lallai ba za su taɓa yin sa ba, inda ya ce wani lokaci su ma sai sun sayi janareto sannan an zuba musu mai suke samu su yi wannan karatuttukan, haka suke haƙuri. To haka ya ce dole su ma Fulani na daji su haƙuri, inda ya ce kaga Fulanin daji Allah ya yi musu arziki inda suke noma suke kiwo. Ya ce ko da wani lokaci Bafulatani in yana buƙatar kuɗi zai kama kaza ko saniya ya kawo cikin gari ya saida, inda ya ce idan kuma ya zo ya saida wayannan abubuwa da dama, shi ma zai sayi wasu abubuwa daga nan cikin gari irin kayan abinci shi ma ya saya domin ya tafi daji. Ya ce to kaga lokacin da ake zaman lafiya haka ake yi. Ya ce amma yanzu tunda aka zo aka gurɓata tunanin Fulani, aka ɗauki bindiga aka ba su, kullum su kawo har-hare, yau su kashe wannan, gobe su kashe wancan, to duk shikenan yanzu zaman lafiya ya riga ya gagare su. Inda ya ce a shekarun baya da suka wuce, wanda duk wani Bafulatani wanda ya aka kama shi da sunan ya sata, ko da ba garkuwa da mutane ne ba, to zaka ga babu wanda zai ba shi aure kuma kowa zai tsare shi. To amma yanzu idan kuka lura halin da muka shiga ciki, sata ta riga ta zama ruwan dare, Fulani suna yi, Hausawa suna yi, kuma kowace ƙabila akan samu ɓata gari wanda suke wannan harka ta sace-sace. Domin yanzu kamar yadda Sheikh Yahaya Masussuka ya fito ya faɗa shine wayannan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, kaga idan gwamnati ta yi musu laifi to ya kamata su ɗauki mataki akan gwamnati, ba a'a talakawa ba wanda su basu ji basu gani ba, haka kawai basu yi musu laifin komai ba su kama su suna kashewa, inda ya ce haka ɗin lalle ba ƙaramin kuskure ne ba. To amma ko da wani lokaci ni na tabbatar da ce su Bello Turji suna ji irin wannan faɗakarwa da malaman addini suke musu, to da tuni ma sun tuba sun daina irin wayannan abubuwan da suke yi. Domin ko a kwanakin baya Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, babban malami a cikin ƙungiyar Izala, ya ji har dajin Zamfara, inda ya je wajen Bello Turji akalla ya kai sau uku, inda ya so a zama da shi domin a samu a sulhu ya daina kashe mutane. Wanda kuma a wannan lokaci Bello Turji ya ɗauki alƙawari, wanda akwai mutane da dama wanda ɗan bindiga Bello Turji ya kama su, wanda duk ya sake su kyauta ba tare da an ba shi kuɗi ba, sannan haɗa wasu makamai da ya kashe sojoji ya karɓa, duk ya ba da wannan makamai. Wanda a wancan lokaci ana tunanin Bello Turji shikenan zai daina kai hare-hare domin a zauna lafiya. To amma kuma daga baya, bayan dawowa Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, Bello Turji ya ci gaba da kama mutane yana kashewa, sannan kuma yana garkuwa da su. Kaga yanzu idan an ce maka lokacin damuna yayi, haka Bello Turji za ka ga ya tirsasa wa mutane cewar lalle duk wanda zai noma sai ya biya kuɗin haraji sannan ya samu yi noma. Kuma idan kai wannan noma shi ma ba za a barka ka zauna lafiya ba. Lokacin da kake so ka kashe wannan kayan gona, shi ma fa sai ka ƙara biyan kuɗin haraji. Wani lokaci ma in ka biya shi ma baka tsira ba, ko da an kwashe wannan kaya an kai ka gida, 'yan bindiga za su iya kawo hari a wannan gari, in tsautsayi ya kama a sace ka a kai a mai da kai daji, sannan wannan kayan gona dole a sayar da shi a har ma a nemi ciko a zo a karɓe ka a hannun wayannan 'yan bindiga. Idan kuma 'yan uwanka suka kuskura aka nemi wannan kuɗi suka ce ba za su ba da wannan kuɗi ba, to ana ji ana gani fa za ka iya rasa rayuwarka. In ko ka fito to kwananka in bai ƙare ba dole a sake ka, to amma fa za ka sha baƙar wahala. Yanzu inda za ka yi bincike a dazuzzukan nan na arewacin Najeriya, irin dubban mutanen da 'yan bindiga suka kama suka tsare su haka kawai babu gaira babu dalili, lallai suna da matuƙar yawa. Kuma kullum ita Najeriya ƙasar nan tamu sai an waye gari ko dai 'yan bindiga su kama wani su kashe shi, ko kuma haka a'a kawai barayi su kama ka su kashe ka babu gaira babu dalili. Wannan abin da ke faruwa kenan. Kuma gashi kullum za ka ga shugabannin ƙasar namu ana fitowa a kiraye-kiraye a kansu dan Allah dan Annabi su ƙoƙari su samar wa mutane tsaro. To amma kuma a banza wannan kiraye-kiraye kwata-kwata ba ta shi suke ba. Amma sai ka ga ko yaya mutum ya fito kafafen sada zumunta ya gaya musu gaskiya, sai ka ga duk inda yake an tura DSS sun je sun kamo shi, an tura shi gidan yari, an ci mutuncinsa. Amma ga wanda suke fitowa suna cin mutuncin jama'a haka kawai, su ne ya kamata a ce gwamnati ta kama su ta hukunta su, amma su sai ga an ƙyale su. Wanda ya saboda samun dama da 'yan bindiga suka yi, kuna ganin har shafukan sada zumunta suke.
Buɗewa su fito suna live kuru-kuru da jama'a, kana ganin su suna kallon ka. Wani lokaci ma kuɗin fansa da suka karɓa a wajen wasu, za ga sun zo sun nuna shi a kafafen sada zumunta inda suke rabawa, har ma jama'a za su yi musu comment suna musu Allah ya isa. Wani lokaci ma za ga tsakanin wannan 'yan bindiga da mutanen gari ana tattaunawa ko su sojoji. Wani lokaci za ga ana tattaunawa inda za ga har ana neman mu mutane afuwa cewar dan Allah dan Annabi duk wanda suka san sun kama su yafe mishi su sake shi. Amma kuma wannan Fulani za su ce lalle su ba su taɓa yafe wanda suka kama ba sai an kawo wannan kuɗin fansa. In kuma aka kuskura kuɗin fansan nan bai samu ba, to duk wanda yake hannunsu za su kashe shi. Haka zaka ji wannan Fulani suna ikirari, kuma jami'an tsaro suna kallo, amma kuma ba za a taɓa yin tracking ɗin wayannan mutane a kamo su ba, saboda a'a, su suna da bindiga hannunsu. Amma sai kaga sai wanda bai ji bai gani ba kawai dan ya fito ya gaya ma gwamnati gaskiya ga abin da ya kamata lalle ta yi akan wannan 'yan ta'adda, in dai da gaske ne a murƙushe su shikenan a samu zaman lafiya, to sai kaga wannan mutumin shine a mai laifi, kuma shi za ga abin kamawa, kuma shi za ga abin wulakantawa a wannan ƙasar tamu Najeriya kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Yanzu ku tuna ku mutanen da ke cikin daji, da duk garin da aka ce maka Fulani sun kewaye wannan garin, to wannan garin da Fulani suka kewaye shi gabar da yamma, kudu da arewa, abin sha'awa ne, saboda su masu nema ne su ke raya wannan garin. Saboda mutanen garin ko da wani lokaci zaka ga Fulanin suna shigowa, na farko su kawo nono, na biyu su kawo kaji, su kawo zabbi, su kawo awaki, su kawo shanu. Kuma in suka sai da wannan kayayyakin, to kuɗin nan za su basu, saboda za su zo su sai irin abubuwa na gari kuma wanda za su taimaki shanu, su sai magunguna da shanu suke buƙata, su sai kanwa da za su je su ba shanu, su sai igiya, su yi cefane, su sai gishiri wanda zai masu wannan tsawon sati ko sama da sati. Duk wannan kuɗin da suka sai da kayan, sai su bar kuɗin nan. Sannan kai kuma in kai cinikin, sai ka je ka sai kwan zabbi ko ka sai kaji ko ka sai zabbi. Saboda haka garin zai zama yana da daɗin zama.
Wannan gaskiya ne.
To amma yau ku kuka ɓata mana tarihi, sai ya zama yau da an ce an ga wasu Fulani sun fito, kowa hankalin shi ya tashi. Kamata ka tsaya ka tambayi kanka da kanka, yanzu kai wannan mugun tarihin shi kake so ka ba ma 'ya'ya?
Gaskiya ne.
Wanda za ka yi abin da za a zo a aje ka a harbe ka da bindiga, mutane su gani su ce gara haka. Yanzu wani irin lalacewa ce wannan?
Bai ba.
Ya kamata ka je ka bincika, ka tambayi kanka, ka ce kai, da fa a Fulani wallahi babban abun kunya ne a ce ga wani Bafillace ya yi sata, duk yankin karkara wallahi sai ya rasa mata.
Haka Kwarai ko, tabbas.
A ce me da ce ya taɓa yin sata. Kuma kai da Allah ya azarta da kayan kuɗi, kai fa kullun cikin arziki kake, saboda da ka buƙaci kuɗi ɗaukowa za ka yi ka zo ka saida kai ka samu kuɗin. Kuma abin da shi mutumin gari zai nemi kuɗi ya saya, kai kana da shi a cikin gidanka dama.
Haka yake.
Yanzu mutumin gari kullum sai yake bare yanka kaza ko yanka zabo ko yanka rago ko to kai kana da su ga sanan cikin dajin. Kuma duk mutumin gari ya fi so ya samu gida mai faɗi saboda ya huta. To kai cikin faɗin ma kake, gidanka a daji yake, iccen da kai ne a can zaka je ka kwanta hankali kwance.
Wannan gaskiya ne.
Inuwa ka shiga ta icce, hankalinka kwance cikin natsuwa.
Iska mai kyau.
Iska mai kyau, ba AC ba ne wanda zai sa kamar ko wani abu. To yanzu wannan abun arziki gabaki ɗaya kawai ka sa kafa ka halbar da arzikin da Allah ya maka, haba dan Fulani. Kuma kai da kake cikin daji ka zo ka haɗu da gurɓatattun 'yan cikin gari, kun haɗa alaƙa. Na farko ku da kuke daji ana farautar ku, ana kashe ku, su kuma na gari ana ɗauke su, su ma ana zuwa, gaba ɗaya kun gurɓata jin daɗin kuma ku da kanku.
Wallahi.
Saboda wannan abun mutanen su da kansu suke cutar kansu da kansu. Shi wanda ke cikin daji idan ya suka kama wannan halin, to gaba ɗaya a gari za a tsage su, saboda haka ba su isa su shigo gari su wala ba. Shi kuma duk wanda yake irin wannan informancin a cikin gari, shi kuma yana nan jinin shi kan akai ƙarshe ya tabbatar da ajalin shi yake ci.
Gaskiya ne.
To yanzu ya zaka gurɓata rayuwarka irin wannan, ya zama rayuwar da Allah ya kuma sau ɗaya ake rayuwar nan, ba sau biyu ake yi ba, kawai kai ka ɓata taka. Sau ɗaya ake rayuwa.
Ɗaya ake.
To ka zo kai kawai ka ɗauko ta ka faro tiryan tiryan, kawai ka gurɓata ta bisa hanya, kai haɗari, ka lalata rayuwa. Ya kamata wannan abun a kawo ƙarshen shi, gaskiyar magana.
Gaskiya ne.
Ya kamata su da waɗanda suke cikin gari suke informanci da kuma waɗanda suke ƙauye aka tura masu wannan tunanin, ya zama gani suke gari su yi wannan. Kuma akwai hujja, ɗan uwa na Fulani, da kuke kafawa wanda wallahi kuma ba hujja bace. Hujjar da kuke kafawa shine sai ku riƙa cewa an cutar da ku, an bakku ba ruwa, ba wuta, ba wannan abun. Eh, wannan abun mun yadda haka ne. To su na garin wannan abun wadata sai?
A'a.
Yanzu nan ba inda muke yin tafsirin Qur'ani bil Qur'ani ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Da muke son wasu abubuwan su wanzu, sai dai muka yi su da kamar yanzu, kamar misali muka ce sai da wuta cikakka ta lantarki za mu yi wannan aikin.
Abin bai yiwa.
Zai yi ne?
Bai yiwa.
To ashe su ma na garin, ku tuna, su ma na garin haƙuri suke yi.
Ƙwarai kuwa.
Da haka yadda na garin suke yin haƙuri, kuma ku yi hakurin, amma kuma sai a ci gaba da faɗakar da gwamnati cewa ta ci gaba da yi muku abubuwa gwargwado, makarantu ne don a fita daga cikin jahilci, a'a, abubuwan da za su inganta muku burtali ne, hanyoyi da dama, sai a ci gaba da faɗakar da gwamnati. Amma wannan abun ba mafita ba ne.
Kuma ina so in tambaye ka, shin adalci ne wani ya maka laifi sai ka cutar da wani? Ina so ka tambayi kanka da kanka.
Ba adalci.
Yanzu a samu wani wanda shi tun da yake bai taɓa yin sata ba, bai taɓa kidnapping ba, sai a kamo shi haka kawai, sai a zo a halbe shi, a ce saboda ai garin su an yi kidnapping. Don Allah zan tambaye ku, an yi adalci? An yi adalci ko ba Ba a yi adalci ba.
Ba adalci.
To yanzu misali sai aka ce gwamnati ce ta yi maka wani abu wanda kana ganin abun ba daidai ba ne, kawai sai ka zo ka kama talaka wanda shi ma ƙarshen ta yana da wani abu da yake buƙata bai samu ba, sai ka zo ka kashe shi ko kuma ka anshe shi ma abin da gare a madadin abin da gwamnati ta yi maka. Tsakani da Allah, an yi adalci?
Ba adalci ba.
To ya kamata ku je ku tambayi kanku da kanku. Wallahi in muna son ci gaba, sai mun wanzar da zaman lafiya, kuma kowa sai ya sa hannu cikin zaman lafiya.
Kuwa.
Kada kai talaka kai kwance ka ce dole gwamnati za ta yi komi. Ita ma gwamnati ba kwance za ta yi ta ce talaka ku gyara kanku ba. Kowa sai ya ba da tashi gudunmuwa.
Gaskiya ne, peace ambassador.
Kowa sai ya tashi ba da tashi gudunmuwa.
Gaskiya ne.
Amma ba za ka gano haka ba sai ka kalli ayan nan, gata nan aya uku ce ta ja hankalinka, ta ce maka Afara'aita in matta'nahum sinin summa ja'ahum ma kanu yu'adun ma agana anhum ma kanu yumatta'un.
Ƙwarai kuwa. Afara'aita.
Shine shin yanzu in muka je yadda ku daɗi kuka tsawon shekaru, ya zama duk shekarun da kake buƙata ka samu cikin jin daɗi, sannan abin da ake muku alƙawari na azaba ya same ku, shin in ya same su, duk abin da suka ji daɗin nan, jin daɗin nan ba zai masu amfani?
Bai ba.
Da haka kai da kake kidnapping da informer, a batta duka. Kai mai informer kayi cikin rufin asiri, wanda kake mai information shi ma yayi cikin rufin asiri, kun yi ba wanda ya taba kama ku, kuma buƙatar ku ta biya, kuka mutu Allah ya kama ku. Shin don Allah ina amfani wannan abu?
Bai ba.
Balle baka ganin haka nan, in dai aikin ka ta'addanci da rashin gaskiya, wallahi tallahi ba a gama shi lafiya.
Gaskiya ne.
Ku riƙe da wannan abu.
Haka yake.
Ba a gama shi lafiya. In dai kai aikin ka a ce jinin mutane shine abincinka, ka kashe mutane, ka cutar da mutane, ka jefa wasu cikin bala'i. Wani yana da arziki, arzikin nan nashi ba wai kai ka zo kai mashi sate ba, a'a, dalilin halin ku yasa aka je garin kuma aka kashe shi. Za a samu dattijo, tarihin zuri'a su da ke zanne wurin nan sun fi shekara 100 gadin gadin, wani dabbobin nan nashi gadaye. Dattijo ne yana cikin mutuncin shi, saboda ‘'ya'yansu sun je sun yi wannan rashin gaskiya, kawai a zo cikin wannan dajin a fafake su, a tadda dattijo, a kashe shi, a halbe shi, a wulakantar da shi. Ka gurɓata mashi rayuwa kwata-kwata, tarihin zaman su wurin ya tashi, sun watse.
Ƙwarai kuwa.
Kai wannan abin Allah ya baka ka zanna lahiya?
Na.
Allah ba Allah gangan ba ne. Baka ganin kawai bala'i ya haɗa ma wani, in ya taɓa ma wani laifi sai a ce sakayya ce.
Ƙwarai kuwa.
Allah ne ya saka mashi. To wannan abin shi akwai shi. Duk wanda ya sake yana cutar da al'umma, yana jefa su cikin fitina, wallahi al'azimi ina tabbatar maka zai yi bai yiwa sam sam a cewa shi ya zo ya gama da duniya lami lafiya.